Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya furuci bisa son zuciya. In huwa illa wahyu yuha, abin da ya zo da shi wahayi mai yuha wanda aka yi masa. Allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi wannan wahayi shine shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. Zu mirratin ay zu manzarin hasan, ma'abocin kyawu ko siffa kyakkyawa. Fastawa, kuma ya daidaita, shine mala'ika Jibril kenan. Wa huwa bil ufuqil a'la, sannan shi yana can sashe mafi tsawo na sararin samaniya. Summa dana, sannan ya kusanto. Fatadalla, ya ƙara kusantowa. Fakana qaba qausaini, sai da ya zamanto daidai kamu biyu, au adina, ko kuma mafi kusancin haka. Wannan sura da Allah ta'ala ya fara ta, ya fara ta da rantsuwa, kamar yadda Allah ta'ala yake rantsuwa da wasu halittu nashi. Allah ta'ala ya rantse da rana, Allah ta'ala ya rantse da wata, Allah ta'ala ya rantse da taurari, Allah ta'ala ya rantse da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya rantse da zamani. Allah yana rantsuwa da duk wani abu da ya ga dama don nuna ma mutane mahimmancin wannan abu, amma shi bawa bai halatta ya rantse da kowa ba sai da mahalicci, shine Allah. Wannan sura mai albarka da ake kiranta da suna Suratul Najm, an kira ta da wannan suna ne saboda haka yake a cikin dukkanin littattafai na hadisi da kuma littattafan tafsiri. Ya zo a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan sura gabaki ɗayanta, aya 61 ko 62 a wata riwaya, yana karewa da waɗanda suka yi imani da shi da waɗanda ma ba su ba gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya jefa wa kowa a cikin zuciyarsa, sai da kowa ya faɗi ya sujada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum guda ɗaya yayi girman kai, shi sai ɗauki ƙasa, ba wai ba ya da matsala komi, ba shekaru ba ne suka hana shi, a sai ɗauki ƙasa ya ce hadhihi takfini, wannan ya ishe ni. Ya ɗora ƙasar na a goshin shi, kowa ya yi sujada saboda ƙarfin da Allah ta'ala sanya wa ayoyin da ke cikin wannan sura. Amma shi wannan istikbar, saboda girman kai yake. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ce ra'aituhu maqtulan fi ghazwat Badr, na gan shi an kashe shi a lokacin da aka yi yaƙin Badar, shine Umayyah bin Khalaf. Duk lokacin da gaskiya ta zo, ɗan adam ya faɗa da ita, to sai ya gane kuskuren shi tun a nan duniya kafin a je gobe kiyama.